Sai wannan kuma ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, imani da basira da ilimi mai amfani, amin. Malam, dan Allah menene ingancin yin umra kamar sau 5? Saboda za ka ji wasu sun je umra amma kafin su dawo sai ka ji sun ce wai sun yi umra 5 kafin su dawo. Ko malam, menene ingancin ka yi wa wani dawafi kamar 'ya'ya mata ko uwa? Na gode, Allah ya ji ƙaraja da musulmai baki ɗaya, amin. Yin umra sau sama da ɗaya akwai malamai da suka karhanta shi, sama da ɗaya a shekara Imam Malik ya karhanta shi. Amma a zahir saboda hadisin al'umratu ila al'umra kafaratun lima bainahuma, daga umra zuwa umra kafara ne a tsakaninsu, babu laifi a yawaita umra a cikin shekara. Tun daga shi Aisha radiyallahu anha ta yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata ikrari, ta yi umra tare da hajjinta, sannan kuma ta yi umra yayin da ta nuna tana da sha'awar ta je ta yi umra ta Tan'im, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikrarinta. Sai dai da aka abinda an ruwaito daga wajen sahabbai kan cewar mutum ya sanya a bambancin lokaci, kamar yadda aka rawaito daga Sayyidina Ali kan cewa kada ya ce zai sake umra har sai kansa ya soma baki, bi ma'ana suma ta soma hutowa. A wata riwayar daga cikin magabata sun kayyade shi da kwana 10 zuwa kwana 12. Amma mutum ya je ya umra yau, gobe ma ya je ya umra, jibi ma ya je ya umra, wannan ba shi da asali, kuma da an sami inkarin wannan daga wajen da yawa daga cikin malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Ibrahim ya tsarkake ɗakinsa lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'a'is sujud, ga masu ɗawafi da masu tsayuwa da masu ruku'u da sujada. Saboda haka ibadar idan mutum ka samu kai umra, za ka samu kai ɗawafi, duk da yanzu ba a yin ɗawafi a ƙasa in ba na 'yan coge ba ga maza. Za ka yi ɗawafi a sama, kana da kuma musamman samari, kana da ƙarfi da za ka yi ɗawafi awa ɗaya kana cikin ibada. Dan ɗawafin yawanci irin wannan ai za ka yi awa ɗaya ko? Don ka gani awa ɗaya, to awa ɗaya kana cikin ibada ai sai ka gode ma Allah. Ka je waje da ba abin da ake in banda ibadar, amma ya fi maka bisa ka ce za ka tafi Masjid Aisha ka ɗauko umra ka sake dawowa. Wannan malamai sun yi inkarin wannan, a rinka barin rata tsakanin umra da wata umra ɗin. Sannan umrar a inda zai je sake sanyawa ne, inda ya bar lokaci, kamar yadda aka ce ya bar lokaci kwana 10 zuwa mako 2, haka aka baito, haka riwaya take a mazhabar Imam Ahmad. Kuma ni a fahimta da wannan nake fatawa, ba na cewa ya haramta ga baki ɗaya, amma idan ya bar wannan dama kamar yadda yake a riwaya a mazhabar Imam Ahmad sai ya haka. To amma dangane da yi ma wani dawafi, kamar mutum ya ma 'ya'yansa ko ya ma mata ko ya ma uwa, a bisa asalin mazhabar Shafi'i ba a yi, kamar yadda ba za ka yi ma wani sallah ba, duk da a mazhabar Imam Ahmad sun halatta. Za kamar yadda za ka yi ma wani sadaka, za ka yi ma wani addu'a, za ka iya masa ɗawafi. Amma al'aula, tunda babu wannan, sun ɗauke shi ne a bisa ka'idar kan cewa a kiyasi akan addu'a da sadaka. To a asali a cikin dukkan aikin ibada ai tawakkufi, tunda ba a samu daga aikin magabata ba, mutum ka yi ɗawafin sannan ka yi ma mutumin addu'a. Amma ka ce ka yi masa shi ɗawafi, abin nan, babu wani dai ban tsaya akan wata riwaya daga magabata ban gani ba wanda yake su suna yi ba. Sai dai kamar yadda na ce a zahirin mazhabin Imam Ahmad da suka halarta kan cewar za ka iya ma wani kyakkyawan aiki, amma a mazhabar Malik rahmatullahi alaihi ba a yi, saboda ibada ce da dukkan ibada wanda ta jiki ba a yin ta ga wani. Amma ita ma shi kansa hajji da umra da aka halatta ka yi, saboda ta haɗa ibada ta jiki da ta kuɗi, saboda sai ka fitar da kuɗi wajen tafiye-tafiyen da za ka yi, sai ta aka halatta shi. Amma ita ibada, amma ita shi ɗawafi kamar sallah yake, ibada ce kawai ta gangar jiki, to wanda wani baya ma wani wannan ibadar. Saboda haka ka bari kada ka yi, ka yi ɗawafinka, in ka yi ɗawafinka kai ma wanda kake so kai ma ɗawafi ɗin, kai masa addu'a akan abubuwan da yasa kake so kai masa ɗawafi ɗin na samun biyan bukatarsa. To sai nan wani ya ce Allah ya